نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan santa mai albarka, wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan markaz na Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Lahadi, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini ne na 23 ga watan biyu, miladiya 2026. Idan ba manta ba, muna tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, sura ta biyu, wanda idan ba manta ba muna kan tafsirin aya ta farko, aya ta ɗaya ko aya ta biyu. Idan ka ɗau Alƙur'ani na Warsh, to a aya ta ɗaya muke. Idan ka ɗauki Alƙur'ani na Hafs, to a aya ta biyu muke. Idan ba manta ba, a jiya mun karanta ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunan littafinsa mai daraja mai albarka da su. Bayan shekaran jiya mun karanta faɗin Allah, zalikal kitabu la raiba fi. Muka ce alkitab, abin da fassara tafi inganci shine Alqur'ani ake nufi, bisa ga dalilai masu yawa da suka tabbata. Muka jawo ayoyi wanda Allah ya buɗe wasu surori da bayanin kitab ko alkitab ko kitabun da ma'ana Alqur'ani, wanda zalikal kitab tana gwada cewa Alqur'ani Allah subhanahu wataala yake nufi. To sai muka ce bayan kuma Allah ya ambaci Alqur'ani da suna alkitab, akwai kuma inda Allah ya ambaci Alqur'anin da suna Alqur'ani, ko dai Alqur'an ko Qur'anan, ma'ana Allah ya kira shi da sunansa da aka sani. To mun ja waɗannan ayoyi, ko da dai akwai wasu ragowar ayoyi da insha Allah yau za mu janyo su wanda ba mu ja su ba jiya. Dan haka mun gama da gabar Alif Lam Mim, wannan gaba mun gama da ita insha Allah. Gaba ta biyu, zalikal kitab, wanda ita ma mun gama da ita. La raiba fi, ita ma mun gama da ita. Hudan, duk mun janyo ayoyin da suka magana kan shari'a, irin su laysa alayka hudahum, irin su innaka latahdi, irin su innaka la tahdi man ahbabta da sauransu a jiya. To dan haka a gaba ta ƙarshe muke, ita ce wanda za mu tashi a yau insha Allah, shine almuttaqin. Amma kafin nan, kamar yadda na faɗa, akwai ragowar inda Allah subhanahu wataala ya ambaci Alqur'ani da suna Alqur'ani amma ba mu karanta ba jiya. Idan ka koma, ala gafata malam, a cikin izu na lillazi akwai wasu sumunoni. Sumunin farko Allah ya faɗi Alqur'ani da suna Alqur'ani. Idan ka bar rubun a thumma, sumunin gaba nan ma Allah ya ambaci Alqur'ani da Alqur'ani. Dan haka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ya ce wa ma kana hazal qur'an. Dan haka Allah ya ambaci Alqur'ani da sunansa na yanka, Alqur'ani. Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara, bai ma dace ba da tunani ko da hankali ko da ilimi a ce wannan Alqur'anin kirkirarsa akai. Bai dace ba a ce Alqur'ani an kirkire shi. Alqur'ani zancen Allah ne, Allah ne ya saukar. Walakin tasdiqan lazi bayna yadayhi, yana gazgata duk littattafan da suka zo. Shi Alqur'ani ya yarda da Taura, ya gazgata ta, Allah ne ya saukar.
Ya yarda da Injila, ya gasgata Allah ne ya saukar. Ya yarda da Zabura, ya gasgata Allah ne ya saukar. Sufu Ibrahim, Allah ne ya saukar. Da haka a nan Allah ya ambaci Alƙur'ani da Alƙur'ani, wanda wannan ma'anar da ta Alƙur'ani ita ce. To sai mu je su ni na gaba.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا.
Yaushe?
إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, babu wani sha'ani na al'amarin ibada, ya ma'aikin Allah, da zaka kasance a ciki na bauta Allah, na kiran mutane zuwa musulunci. Wa ma takunu min sha'anin wala tatlu minhu min qur'ani. Haka babu lokacin da zaka tsinci kanka wajen karanta Alqur'ani, da a sallah ne, karanta shi ne a matsayin neman kusanci zuwa ga Allah. Wa ma takunu fi sha'ani, ya ma'aikin Allah, duk wani al'amari da za ka kasance, Allah yana shuhudan. Haka nan kuma musulmai, duk lokacin da kuke tufidu na fi aikin alkhairi kuke yi ko sharri ne, illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi, muna tare da ku lokacin da kuke kutsawa kuna yin aiki. Dan haka wa ma tatlu min qur'anin, nan ma Allah ya kira alqur'ani da suna alqur'ani. To je ka can suratul Naml, ƙarshe Allah ya ce inna ma umirtu.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
To ka zo.
وأن أتلو القرآن.
Allah ya ce wa an atlu alquran. Innama umirtu, ni an umarce ni, an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay, in bauta wa ubangijin ɗaki na Ka'aba da yake da alfarma, wanda yake da tsari da daraja da kima, wanda mai ɗakin yana da komai, kuma an umarce ni in zanto cikin musulmai masu miƙa wuya. Sannan wa an atlu alquran, wa al ne, wa umirtu an atlu alqur'ana, kuma an umarce ni in karanta alqur'ani. Da haka nan ma Allah ya kira alqur'ani da alqur'ani. Sai guri na ƙarshe wanda shine ba mu ambata ba, idan ka je suratu Shura, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka hadha alquran, qur'anin kai arabiyyan, haka nan muka yi maka wahayin alqur'ani, littafi mai daraja abin karantawa, arabiyyan, da yare na Larabci, litunzira ummul qura, dan ka gargaɗi ma'abota alƙarya, su ne mutanen Makka da wanda suke gefen su. To da haka waɗannan ayoyi da wasu su, Allah ya ambaci alqur'ani da sunansa. Da haka gaba ta alif lam mim, da ikon Allah mun yi bayani iya gwargwado abin da Allah ya ilimtar da mu da bayanin da malamai suka yi. Haka nan zalikal kitab, haka nan la raiba fi, haka nan hudan. Da haka yanzu za mu tashi kan almuttaqin. Da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi, maimakon a ce haza aka ce zalika. Muka ce wannan ismin da Allah ya na ishara mai nuni da nisa yake gwada daraja da kima ta alqur'ani da balaga, cewa zalikal kitabu, kaga wannan alqur'ani, la raiba fihi, bi ma'ana la shakka fihi, babu kokonto. Hudan, malamai suka ce akwai mubalaga, dan ba a ce fihi huda ba, domin mun faɗa a jiya, idan an ce fihi huda balaga bata kai ba, domin idan na ce wannan masallacin a nan gurin akwai sanyi, sai na shiru, to akwai kuma gurin da babu sanyi. Da haka aka ce fihi huda, a cikin shi akwai shari'a, to kuma akwai wani me akasin haka. To maimakon haka sai aka ce hudan kawai, gaba ɗayan alqur'ani me shari'a ne, babu inda alqur'ani yake da tawaya, saboda zancen Allah ne. Hudan lil muttaqin, alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Da haka shiriya ne ga masu tsoron Allah. To almuttaqin kalma ce mai faɗi. Attaqwa akwai ma'anarta a Larabci, attaqwa akwai ma'anarta a alqur'ani. Ma'ana alqur'ani, attaqwa alqur'ani, neman kariya da tsari daga azaba Allah ko fushinsa, da kuma neman tsari daga wani abu da zai aukar da kai zuwa ga saba Allah ko halaka.
Da haka shine attaqwa. To da Allah ya ce almuttaqin, masu tsoron Allah, to taka wannan za mu ba alqur'ani mu nemo ta, mu ga ma'anonin taqwa. Akwai takawar da ba lallai ba ne ku a nan a samu wanda zai iya yin ta. Kila ma da za mu zo mu faɗe ta sai wani ya ce tab, amma kuma aya ce ta alqur'ani ta nuna ai haka. Da haka almuttaqin su waye? Masu takawa. Ma'ana attaqwa tana da faɗi, haka kuma ma'anar masu bauta Allah subhanahu wata'ala, ko musulmai ko muminai ko atqiya'u, duka tana komawa kan almuttaqina. Muttaqina na masu tsoron Allah su waye? Wanda suka ji tsoron saba Allah, ba sa saba Allah da gangan, sai dai idan kuskure. Idan kuskure ne wannan ba yadda ka iya, kana iya yi, amma dai kana ji kana gani ba za ka saba Allah ba da gangan. Daga nan iya nan ya tsaya? A'a, akwai me? Bauta Allah. Bauta Allah ma tsoron Allah ne. Da haka mu bi daki daki, mu fara daga wata sura, wata aya da ke cikin wannan surar dai, domin ita suratul Baqara iya ita kadai tsoron Allah da za mu tattaro yana da yawa. Mu fara da aya ta 21 ko 2. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ashe idan mutum yana bautawa Allah, yana sallah ta farilla, yana sallah ta nafila, yana karanta alqur'ani, duk wata ibada da yake yi, ashe tsoron Allah ne, alama yana da tsoron Allah. Domin duk wanda yake bautar Allah to zaka ce wannan yana jin tsoron Allah. Haka Allah ya kira su, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gaba ɗaya. Allah ya game, i'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, kuma shine wanda ya halicci wanda suke gabaninku. Idan kun bauta wa Allah, me ya sakamakon ku? La'allakum tattaqun. Ka gani ko attaqwa ta zo, ko cewa ku samu tsoron Allah. Ashe kenan a cikin musulunci, in dai sallar da kake yi da ilimi kake yi, an koya ma ita da ilimi kake yi, to za ta sama tsoron Allah. Tunda Allah ya ce ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku, ya halicci wanda suke gabaninku, me ya sakamakon rabauta ku? Ko kwa samu tsoron Allah. Saboda in kun samu tsoron Allah to za ku shiga aljanna. Da haka ashe al'ibada tana tattaro tsoron Allah cike a ciki. Da haka bautar Allah subhanahu wataala tana kawo mai tsoron Allah. Mun samu ma'ana attaqwa da ma'anar bautar Allah za ta baka wannan sakamakon. A dai ita suratul Baqara din, idan ka luluka ka luluka ka tafi, zaka ga ashe idan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi abu, idan an ba abin za a samu sakamako. Ashe hana mutane kisa da bindiga ko da wuƙa ko da wani makami, kar mutum ya zama ɗan ta'adda, ashe wannan hannuwa ɗin tsoron Allah ne. Akwai aya? To bismillah. Idan ka tafi a cikin izin sai ya ƙulu walakum fil qisas.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ashe kenan in an hana ka kashe rai ko zubar da jini, duk wanda aka hana zubar da jini, abin da ake so yayi ji tsoron Allah. Walakum fil qisas haya, a cikin kisasi da kuke da shi ku mutane akwai rayuwa. Domin idan ka kashe wani, kaga kai ma kashe ka za a yi, to yanzu akwai rayuwa. Me rayuwar? Ba za ka ƙara yadda ka kashe wani ba ko ɗan uwanka ya kashe wani dan shi ma ɗin ya rayu. Don haka akwai rayuwa in ana fitar da kisasi na in ka yi aima, in ka kashe a kashe ka. Ashe hana ka da aka yi kashe mutane da zubar da jini, tsoron Allah ake so ka zanto kana da shi. Me ake so ka zanto kana da shi? Tsoron Allah. Shi yasa aka hana ka zubar da jini, aka hana kai ta'addanci. To da kai da duk wanda zai zalunci haramun ne. Idan soja ne, haramun ne ya je ya amfani da kakinsa ya zubar da jini. Idan ɗan sanda ne, haramun ne ya amfani da kakinsa ya zubar da jini ko ya ta'addanci.
Haka ɗan ta'addan daji ko ɗan ta'addan cikin gari ko ɗan sa kai ko waye kai, Allah ya sa kisasi don ya zanto rayuwar mutane a ciki. In ka kashe za a kashe ka, to ba za ka ƙara kashewa ba. In kai za a yi ma hukunci, ba za ka ƙara yi ba. Me yasa? Saboda a samu tsoron Allah. Ma'anarsa ana so a tsira da daraja. Darajar nan shine shiga aljanna, a ce ka rayu lafiya kalau, ka mutu da imani, ka samu rabauta. Tsare wannan da Allah ya bayar ta ɓangaren jini da dukiya da mutunci dan a samu me? Dan a samu tsoron Allah. To wannan ma'anar tsoron Allah, sai ka ce duk wanda yake ta'addanci to ba shi ba tsoron Allah, dan wanda yake jin tsoron Allah ba zai ba. Duk wanda yake yin sata ba shi ba tsoron Allah, dan mai tsoron Allah ba zai ba. Duk wanda yake jewa yake yin wani abu da sunan ta'addanci ko zubar da jini ko kashe wani ko me, in dai akwai tsoron Allah tattare da shi ba zai ba. Saboda me? Saboda laifi ne. To musulmi kuma Allah ya hana ya je ya aikata wani zunubi ko wani laifi da zai je ya zama mai sanadiyar shiga wuta. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Dan haka duk abin da ake buƙata mu tuba. Duk laifin da muke aikata, laifukan da muke aikatawa, mu tuba. Idan wannan aya tana magana ta'addanci, to zaka samu wata aya tana magana zina, zaka samu wata aya tana magana shan giya, wa zaka samu wata aya tana magana ne akan maye. To duka waɗannan abin da ake so mu tsira. To mun ji attaqawa da ma'anar nisantar zubar da jini. To akwai kuma attaqawa da ma'anar ashe idan aka baka kuɗi aka ce ka je ka waso ka je ka aje ajiya, ashe tsoron Allah ne zai sa ka aje kuɗin yadda aka baka su. Idan na zo na yi wasiya na ce a bawa wani naira kaza, wane kaza, wane kaza, ashe wanda zai cika wasiyan nan mai tsoron Allah ne. Sifar tsoron Allah, duk wanda aka bashi amana kaga ya ba da amana yadda aka bashi, to yana da tsoron Allah. Aya kusa da ita sai Allah ya ce:
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Zaka ji su yanzu.
حقا على المتقين.
Kaga almuttaqina nan ma sun zo. Ashe a baka kuɗi, idan aka baka aka ce wasiya, wannan aya gado ta soke ta, amma muna magana akan attaqwa ne. Dalilin da ya biyo da me ayar kenan. Amma abin da hukunci ke gwadawa shine duk lokacin da ne wasiya nace ba wa naira kaza, wance ka ba su kaza, to yadda na baka ɗin nan ka ba su. To duk wanda yake aje kuɗi inda aka ce ya aje, ko ya aje abu inda aka ce aje, ko aka bashi sako aka ce kai wane ya bayar daidai, to alama yana jin tsoron Allah kenan. Da haka tsoron Allah ne wannan. Yanzu muna cikin wannan wata ne, watan Ramadan, watan azumi. To dukkaninmu nan a ayar da za a ja a gaba, ayar da Allah zai ja mana, duka ta gwada mana tsoron Allah. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Kaga attaqwa ta zo ita ma nan ko? Ashe duk wanda yake azumi alama yana da tsoron Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta maku azumi. An wajabta azumi kama kutiba alal ladina min qablikum, wato an wajabta azumi akan ku kamar yadda aka wajabta azumin ga wanda suka zo kafin ku. Ashe al'ummatan baya dama su ma suna yin azumi, da haka mu ma yanzu muna yin azumi. Ashe kafin mu al'ummar da suka zo a baya Allah ya wajabta musu azumi. To kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta ga waɗanda suke gabaninku. Me yasa? Saboda ya zanto kun samu tsoron Allah. To akwai alama tsoron Allah ga wasu mutane idan ka kiyaye ta'addanci. Faman itada alaikum fatadu alaihi.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ashe a duk lokacin da wani ya zalunce ka ko ya maka ta'addanci, aka ce in ka tashi ramawa to ka rama daidai yadda ya maka. Kada fushi Da jin zafin ya taɓa ka koyi maka ya sa ka ƙetare iyaka, ka aikata abin da bai aikata ba. To kar wannan abin ya ɗebe ka, ka je ka aikata abin da yake laifi ne. Da haka yanzu abin da ke kanka, wajibin da ke kanka shine ka tsaya daidai. In za ka rama, to ka rama daidai. Sai Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin. Ashe kenan tsoron Allah, duk wanda suke da tsoron Allah, to Allah yana tare da su. Ma'iyya ta ilmiya, Allah yana tare da masu tsoron Allah da taimakonsa da nasararsa subhanahu wata'ala. Ashe in kana da tsoron Allah, to za a same ka da me? Eh, kiyaye dokokin Allah. Sannan ana maka tsammanin kana mai kusa da Allah, tunda Allah yana tare da masu tsoron Allah. To mai tsoron Allah yana mai kusa da Allah. To shikenan, guziri, mu tara kuɗi, mu tara gidaje, abin hawa, sutura, duka duk wani guziri da zaka yi, na abinci ne, na sutura ne, na abin hawa ne, akwai wani guziri da ya fi wannan guzirin albarka da alkhairi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa, kuma bayan ya faɗi wannan ya ƙara ba da umarnin cewa duk mai hankali ya kiyaye Allah, ya tsoraci Allah. Kaga mutum ba tsoron Allah, mahaukaci ne. Allah ya ce:
الحج أشهر معلومات.
Dan haka.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Sai Allah ya ce:
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Sai Allah ya ƙara cewa:
واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce wa tazawwadu, ku yi guziri. Babu laifi in kun je aikin haji ka so Zamzam, ka so dabino, ka so wasu kayayyaki daga ƙasa mai tsarki, ka zo da su ƙasarka, ko dai da tsaraba ko da niyyar bi kasuwanci, wannan babu laifi. Fa inna khairaz zadi, amma ku sani, manufa zuwa aikin haji ba wai kai ta zuwa kasuwanci ba ne. In kasuwanci ne, ka bari lokacin aikin haji in ya wuce, sai ka taka ka tafi Saudiya dan ka so kaya. Nan an baka dama kai, amma ba shine manufar ba. Meye manufar? Manufar shine tsoron Allah. Fa inna khairaz zadi, manufa mafi alherin guziri ba kuɗi ba ne, ba gidaje ba ne, ba tara ƴaƴa filaye ba ne, ba duk wani abu da ka sani, mafi alherin guziri attaqwa. Fa inna khairaz zadi attaqwa, mafi alherin guziri tsoron Allah. A'a, ba shikenan ba. To amma saboda muhimmancin tsoron Allah, sai Allah ya ce wattaquni, ku kiyaye ni. Baka taba je an ce su wani dangin Allah ba ne, baka taba je an ce wani shine na gaban goshin Allah, bari tunda dan Allah ne ta Allah zalika uluwan kabira. Shi ya ce, shi yasa Allah ya ce qul huwallahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
Ka ce Allah ɗaya ne tilo. Ahad a larabci ba shi da na biyu. In an ce alwahid a larabci, to akwai itnai, amma al'ahadu ba shi da na biyu. Allah shi kaɗai ne tilo, shi kaɗai jallin jal. Sannan
الله الصمد.
Allahu as-samadu, Allah abun nufi da buƙata. Kowa in ya tashi haka zai, Allah ka gani, Allah kai mun kaza, Allah duk duniya yas'aluhu.
يسأله من في السماوات والأرض.
Shi Allah.
كل يوم هو في شأن.
Shi Allah kowane lokaci cikin aiki ke subhanahu wata'ala. Kowa na sama na ƙasa yana roƙon Allah duka subhanahu wata'ala. Babu wanda baya roƙon Allah, kowa yana roƙon Allah. To shikenan, tunda muna roƙon Allah, shine za mu nufata da buƙatar mu gaba ɗaya. Shi yasa sai ya ce Allahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah shine abin nufi da buƙata. Sannan
لم يلد ولم يولد.
Allah ya ce lam yalid, bai haifa ba, bai haifa ba, ba shi da ɗa ballantana kai abota da ɗansa, ba shi da ɗa ballantana wani dalili ya sa kai kamun kafa da ɗansa. Sannan
ولم يكن له نعم، ولم يولد.
walam yulad. Allah kuma ba a haife shi ba, ballantana ka dangantu da gidansu ko familinsu. Baka taba ji an ce ga dangin Allah ba. To kiyaye Allah. Babu ruwan Allah da ainihin musulmi ne, ina ruwansa da musuluncinka? Alfarma kai mai kai ne Allah ya taimake ka da yayi ka musulmi.
Jiya mun karanta ayoyin da suke gwada ba wayanka ba ne, ba dabara ba kace ba dan ka zama musulmi. To sai ya ce walam yulad, ba a haife shi shi Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sannan
ولم يكن له كفوا أحد.
Sannan walam yakul lahu kufuwan, Allah ba shi da kimi ko tamka ko sa'a a ce wannan ai irin Allah da ka gan shi kaga Allah fitik, kai wannan ai san Allah ne wannan. A'a, ba shi da kimi, ba shi da tamka, ba shi da sa'a, ba shi da duk wani. Subhanahu wata'ala ta Allah an zalika uluwan kabira, Allah ya wuce nan. To shi yasa sai ya ce fattaquni wattaquni, ku ji tsoro na. Amma saboda tsoron Allah mai hankali ne yake yi, wanda ba shi da hankali bai sani ba. Wanda ba shi da hankali shine zai zo yana saba Allah, ka ce da shi wannan abin da kake laifi ne, saban Allah ne. Ya ce ni malam kaka yi min wa'azi, kaga mahaukaci ne shi. Ya sai ya ce na sani, dan Allah kai min addu'a Allah ya shirye ni, zuciyarka ta yi laushi ke. Amma eh to ni kadai nake yi, wani ma an kaga zunubin, a'a, ina ruwan wanda kai, ina ruwanka da wani kai? Kai ba kai aka yi wa'azi ba yanzu zaka mutu ne a sa kabarin wani? Ba kabarin ka ba ne kai kadai, kai aka yi wa'azi yanzu. Shikenan mu kare na zaka yi wa'azi? A'a, me kawo wannan? In ana magana Allah ba a wasa. In kai kuma ka san in ka je ka gaya wannan zai faɗi kalma mara kyau, kaka gaya mai wa'azi a haka, kaka yi mishi wannan, ka ba hanyoyin da zai fahimce ka. Saboda wani lokacin wajen wa'azin ko wajen tunatarwa to kuma zaka wulaƙanta mutum ko ka keta shi, to kaga ba zai fahimce ka ba. To sai Allah ya ce wattaquni ya ulul albab, ku ji tsoro na ya kuma abota hankali. Ashe duk wanda yake jin tsoron Allah to mai hankali ne. Ashe duk mai hankali zaka same shi na mai jin tsoron Allah. Ashe duk wanda yake saban Allah ba shi da hankali, ba shi da hankali. Annabi Yusuf ya faɗa haka, wa illa tasrif anni.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Kaji ko? Duk wanda kaga yana saban Allah jahili ne. In mutum mai hankali ne, yana da tunani, to zai kiyaye Allah. Amma kaka ce to ba ma saban Allah, a'a. Saban Allah hawa biyu ne. Akwai ƙananan laifuka, wannan da ni da ku ba yadda za mu daina aikata su, saboda haka Allah ya ɗabi'ance mu har mu mutu, sai dai Allah ya yafe mana. Ƙananan laifuka kusakure kenan wannan, in dai ba annabi, annabi ne kawai ba yayi shi, annabi baya kowane irin laifi. Haka mala'iku ba sa saban Allah kwata kwata, amma su mala'iku haka Allah ya yi su. Misali, mu ba muna cin tuwo ba, su mala'iku ba sa cin abinci. Mu ba muna buƙatar mata ba, mala'iku ba ruwansu da mata, ba sa sha'awar su. Dan haka a ɗabi'ar da Allah ya shi, in mala'ika ya zo ya ga ana saban Allah, wani mala'ikan ba dan kiyaye Allah ba, ai sai halaka, sai ya mutu, saboda su kwata kwata ba su san saban Allah ba. In suka ga ana saban Allah mamaki suke. To mu kuma a ɗabi'a halittar mu akwai saban Allah. Ba wanda zai ce da kai a ni ai bana saban Allah. To kai na farko me kai? Ƙarya, kuma tana cikin manyan manyan zunubi. Kaga aminci dai har kai katon zunubi. Ƙarya babban zunubi ne. Ashe abin da ake cewa zunubi, ƴan ƙananan laifuka, ƙananan laifuka, to su ne wannan ba yadda za a yi sai to in ka zo ibada sai ka nemi gafar Allah. Shi yasa in ka zo Allahu akbar, Allahu akbar, an yi iqama, Allahu akbar, an yi kabbara, an yi ruku'i, an yi sujada, an dago, an yi zaman tahiya, an sallame, ana ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Me kuka gama? Me kuka gama? Sallah. Sabon Allah ce? Gidan mata kuka je? Shaye shaye kuka yi? Amma kuna idawa me kuka ce? Astaghfirullah. A sabo kuka yi? Saboda a wajen sallan ma kila kai kuskure. Shi Allah ba abun wasa ba ne. Sallah fa kana gamawa sai kai mata istighfari. Sallah yi ya idan a nuna ma Allah ba abun wasa ba ne kai, ai shi yasa ai ake gaya ma gaskiya, ka kula da kyau. In ba haka ba ya za mutum ya ibada kuma ya gama ibada kuma ya istighfari? Dan a nuna ma ba ma lalle ba ne sallar, kila haka gama ma baka daidai ba, ko kuma Allah bai karɓa ba. To sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma antas salam wa minka salam. Sai ka yi Allah kirari, sai ka zo ka yi addu'o'i, wannan sai Allah ya taimaka kila sallar taka ta shiga.
Haka in ka je kai aikin haji, aikin haji, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga aikin haji, sai ya ce raja'ana ta'ibuna abiduna hamiduna li rabbina. Aikin haji me ibada ne, amma in ka dawo sai ka nemi ka ce Allah mun dawo ka yafe mana. Hakan ka dawo aiki ya jihadi, ka dawo jihadi, nan ma jihadi me ibada. To da haka wannan dan azumin naka da kake dan ruɗe ka, ya ashan da kake ta dan ruɗe ka, kaga kai wani dan wani cikakken dan wali wali ne, a'a, ka fi yawan tunanin zunubinka akan me ladanka. In kana yawan tunanin zunubinka, Allah zai sa ka nisace su, ka daina aikata. Amma in ka ruɗu cewa kai mai lada ne, kai kana aikata kaza, to ka halaka. Idan haka Allah ya bada umarni mai mu ji tsoron Allah. To shikenan, ga wata aya. Idan yanzu a nan kai ne kake da mata, matarka, duk wanda ya auri mata yana son ta ya aure ta, ko? To ka aure ta, kana son ta, kuna zaune, ka zo wajen tafsiri, mun tashi daga tafsiri, kana komawa gida, me kake fatan ka tara a gida? Na'am, aya aka shiru, an gama abinci mana, ko? Wannan duk wanda ya bar nan gurin ya tafi gida yanzu, abin da yake fata ya je ya game ya gana so a haɗa wuta za a ɗora kunu, an gama. Abin da yake fata ya je tare an gama girki gaba ɗaya, haka ne? To da ya je sai ya same ta ba abin da ya shafe ta, tana wasa da waya, tana chatting. Dama ita tana al'ada, da haka ba azumi take ba, da cingam a bakin tana tauna cakau cakau kawai, tana lallatsa waya. Sai ka ce, a tab, ikon Allah, yau hakkin gama girki. Ta ce, girki na me? Ba zan wa girkin. Ka ce, a kamar ya da Allah tsaya, ke wannan ki ba ki rabu da wasa wallahi. Ya ta ce, to baiwa ni baiwa ka aje, sai ka je ka nemo baiwar da za ta yi ma. A'a, ita ma ka ƙara haɗewa, ka ce, a tsaya mana da Allah, ke wannan wasan naki, ki sai yau kin gama da wuri. Ta ce, me? Wallahi ban ba. Kamar ya baki ba? To ni baiwar ka ce da zan ma wani girki? Ni wallahi ban ba. Baki ba? Eh, kuma ba zan ba. Kai, in dai ka haifi cikin wanci, sai ta faɗi sunan mahaifiyarka sakanni. An fahimta? Zunubi hawa hawa da ta turo ma wancan ka haɗiye, tun kana haɗewa har ka kasa me haɗewa, ta kira sunan mahaifiyarka gaya, ta ce in ka haifi sakanni, sai kai me? Eh, sai ka sake ta, tunda ka kasa haƙuri, ko? To shikenan, sai ya sake ta, sai ya rubuta mata saki. In ya sake ta sai me? Na'am, sai ya sake ta, ma'ana ya rubuta mata takarda ya bata, sai me? To sai ka zo ka ce, to shikenan, wancan ni ai ina ƙaunarki, amma tunda abin ya kai haka kuma ba kya so na, ake faɗi wannan kalaman, to na sake ki saki ɗaya. Baka da zuciya biyu za ka yi min? A'a, saki ɗayan dai. Ka sake ta ko? Sai ka ɗauko, sai ka sa hannu, lokacin kana sa hannu a aljihunka sai ka ji ana kiran sallah. Me za a yi? Na'am, shan ruwa ko? Sai ka jinkirta shan ruwan naka, sai ka sa kuɗi hannu, sai ka ɗauko rafa ta dubu ɗari ɗari, nawa kenan? 200,000 ba? Sai ka ƙirga ka ce, to ga wannan, a je gida a raɗe, a rage raɗaɗi saboda zafin saki, kin ga zaki damu. Na'am, shi yasa na ce idan muka zo kan wata ayar ta tsoron Allah, kowannen ku sai yayi mamaki. Yanzu wannan abin da na faɗa, Allah ne ya ce walil mutallaqati.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Su waye masu yin wannan?
حقا على المتقين.
To ga wani tsoron Allah da ba za ku iya ba, kowannen ku yana mamaki. Shi yasa muka ce tsoron Allah yana da faɗi. Ai wane na da tsoron Allah? A'a, kai dai kaga iya inda ka gani ko? Yanzu wannan tsoron Allah cikin ku wa za a samu yayi? Ban ji ba. A'a, ai ya ba kuɗi, ai kana da kuɗin dama. In baka da kuɗi sai ka ce, to shikenan, ina zuwa, sai ka kira wani, da Allah wani taimaka min da rancen 100,000. 100,000 kuma kai dai kawai ka to me zaka da ita? A'a, turo mun. Yana tura ma 100,000, sai ka zo kai mata transfer, ka ce to ga 100,000 na, a je gida da haƙuri. Shi yasa in ana magana tsoron Allah, kar ka ce ai ni ina da tsoron. A'a, kana dai da naka. Ga wani tsoron Allah duk kowa yana mamaki an kasa. Eh, walil mutallaqati, matayen da aka sake su. In ka saki matarka, Bayan ka sake ta, mata'an bil ma'ruf, sai ka bata wani jari da wani kuɗi na kyautatawa. Haqqan alal muttaqin, wajibi ne mai tsoron Allah ya saki mata sai bata jari. To ka gani? To shi yasa tsoron Allah ka bi dai a sanu. Kun ga ana ta magana tsoron Allah, kowa yana ta jin daɗi, ana ta tawa, ana ta wato an zo kan ayar da ta kowa ta gagar kundila. Kaga maimakon Allah ya ce ma masu yin wannan, sai Allah ya ce haƙƙan, tabbas wajibi ne wannan, amma alal muttaqina. In kaga mutum ya saki matarsa bai bata jari ba, in ana neman mai tsoron Allah ka kawo shi. To Allah ne ya faɗa. In na shine muka ce sai ya ciyo bashi, sai ya ɗan yorance. In ba ka da shi sai ka ciyo bashi, ka ɗan yorance, sai ka bayar. Na'am. Saboda haka walil mutallaqati, mataye da aka sake su, mata'an bil ma'ruf, za a jiyar da su daɗi da kyautatawa. Ma'ruf sanannen abu. A ce to yanzu jarin nawa ne zai ishi mata ta riƙa so a tamfofi a kwari? Sai a ce a to ka bata 500,000 mana. Sai ka ce to shikenan, me 500,000 wancan? Ai wala tasawul fadl bainakum, ke da na kira ki sweetheart, na kira ki kaza, mun yi soyayya, ki ga wannan ki tafi. Kai kuma sai ka zo daga nan sai ka je ka komo, wane samun indomi biyu, kai ce yari na akwai rago kunu ya kare, to da Allah ku dan samun nan gurin, wallahi ya kare, ka zo a makare. Sai ka ce to Allah ka taimake ni ci wannan jarabawa, Ubangiji ka karɓa mini. Yaya? To wannan abu biyu, da tsoron Allah da haƙuri, ba kowa ne iya ba, sai dai ka iya iya naka. To shi yasa almuttaqina da muke yin tafsirin ta, za mu iya gama wannan watan ba mu gama fassara almuttaqina ba, sai dai mu iya inda muka tsaya, saboda ayoyin da suke magana tsoron Allah hawa hawa ne, babi babi ne, bangarori ne. A wani gurin ayar ta haɗu da tsoron Allah da haƙuri. Kaga dai Allah ne ya faɗa abinda zaka ce yanzu ta zagan in mata ka, ai dama Allah ya san za ta yi ma wannan ɗin, kuma ya ce walil mutallaqati, ai ce ta in ka haifu, ba haka ba ne ba? Shekara kaza baya a irin wannan watan, ba na faɗa muku ba, ina zaune a gida, wasu suka zo su biyu, a gaisa, muna gaisa, sai na ji ‘yan dubu dubu. To ni ban mai aikin komi ba, mene mai zai ban kuɗi? Ga leda ɗauke da abubuwa masu nauyi da kuma zafi, akwai alamar gasassun abubuwa a ciki. Ni dai ba zan yi saurin yabo ba, na ansa na aje gefe, tunda ban san shi ba. Me ya faru? Ya ce ina aiki, ba zan faɗi gurin ba tunda kun sani, ina aiki ne a guri kaza da kaza da kaza. To yanzu kaga na fara sanin wannan kuɗin da aka kawo mun cin hanci ne ko menene su. Ina aiki, wallahi malam, da daddare muka tashi wajen ƙarfe 1 dare muka tafi gida. Ina zuwa gida sai na samu matata bata girki ba, irin wannan yadda na baku labarin. Sai na ce, wance, ya baki girki ba? Ta ce ka je wance taima sunan fa mahaifiyar ta gida. Ya ce a'a, tsaya mana da Allah, me ya faru ne? Ta ce oho, ko ka aje ni baiwa ce? Kafin ya gama ta ƙara mai wata, kafin ya sai ta ce kai, idan ka haifi cikin wance kuma fa wancan da take faɗa babarsa, ita kuma in an saki ta wajen ta za ta tafi, ba ta da kowa sai wannan babar ta hin. Ta ce to in ka haifi ka sake ni. Shi dai ya lallaɓa ta, ɗan abin da ya zo da shi, ce to ga abu na zo da shi. Ta ce tunda kai kare ne sai ka ci. Ya ce to shikenan, tunda ba yake ci ba. Kaga har yanzu mai ya zama namiji kenan, ya sifanci da sifa haƙuri. Ya ci ya kwanta, lokacin saurayi sahur ɗinsa, sai da rana ƙarfe 1, lokacin ana tsarin azumin nan na zafi, sai shi ɗan ya zo a matsayin abokinsa, ya ce kai wani ba ɗan halaba ne, yanzu matarka ta ce kenan uwarka zina sai ta haife ka fa kenan. Sai shaiɗan ya ringa zugo shi a zuciya, sai ya wurgar da abin da yake. Ya ce wala malam, saboda sauri mota ta kusa kaɗe ni, ban kula da titi ba, na tsallaka. Na ce wance ta ce, na ce kaza kazan kazan ki. Ta ce mene ma? Ya ce kazan kazan kaza. Me ya faru? Kazan ki na ya sake ki saki uku. Eh, kaga yanzu ya huce. Sai ta fashi da kuka, wai ni zaka saka?
Ai baka yi aure ba har yanzu da sauranka tukunna. Ina gaya muku, ita fa ta nema. Ni za ka saka, ya ce an sake ki. Kuma sai ta tafi wajen mahaifiyarsa tana kuka, ta ce wani ne sake. To yanzu ya zo yana regretting, ana so a mai da auren. Yanzu kaga alamar dubu dubun nan da aka kawo min da cin hanci, ana mun fatawar saki uku a kalma ɗaya, mai ma'anarsa? Yanzu kun gano? To saboda haka ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka yi da tsoron Allah da haƙuri, wallahi ba kowa ne zai ba. Na je na yi lakta a wani guri a can, to mafi yawa matasa ne, maza da mata gurin. To sai misali fa na baya, sai na ba da misali, sai wani ya rubuto takarda yana tsinewa, misali fa na baya, yana tsinewa wanda na ba da misali, yana cewa shi mata ma sun fita da su, ni misali na bayar. To kaga yanzu wannan ka aura mai shi yarinya, ai sai hankali. Misali ne na tsoron Allah da haƙuri da malamai suke bayarwa, cewa kai ne kake zaune da matarka, abin da Allah ya hore ana ci da daɗi ba daɗi, sai wani abokinka sai ya kira ka ya ce, wane, da Allah taimaka min da account number ka, na manta ta ko na yi missing ɗinta. Sai ka tura mashi. Abinda kake tsammani ya saba tura ma 50,000, sai ya turo ma ₦200,000. Sai ka kira shi, godiya za ka yi mai? Eh, a'a, ba a taɓa tura ma ba ne. Ba godiya za ka yi ba, tambayar sa za ka yi, saboda ya wuce yadda yake turo ma. Kaga wanda yake mu'amala da kuɗi, kai agaji kawai kake. Sai ka ce, wani ya na ga, saboda ka kula da labarin, na ce ya saba turo ma. Sai ka tambaye shi, wani naka wa za a bawa? Sai ce, a naka ne. Ni kuma a to Allah ya saka da alheri, kaza kaza. Sai ka shiga gida, kafin ka shiga ka to ka so kwai kilet biyu, ga kaji manya manya, ga dankalin tura, ga ba ta ka ta gani, ta ce, wannan fa ka ci, zo ki ji, zauna zauna, ai Allah ya saka wa da alheri, kin ga ya turo min 200,000. 200,000? Eh, sana ina yau, kin ga abubuwan da na so, ga rago 150,000 nan, ɗauki 50,000, ki ɗau 20, 30, ki je gida ki kai da su, ni kuma zan je in gaida gidanmu da 50, 50 aje mana ita ko shikenan. Ita nawa ka bata? 20. Gidansu akai nawa? 30. Kaga ka ta ci 50, kai ma ka kashe wa gidanku 50, ai kai daidai, kuma kayo muku sai ya ta 50, kuma an aje 50. Sai ka tafi, ashe lokacin ranar Litinin ne, kai kuma kana azumin Litinin da Alhamis. Sai ka ce to duk wannan abubuwan ayi. Sai ka tafi a ofis kana ta farin ciki, kowa da an ganka ana ta gaisawa, kana ta murna. Ka san ka ɗan yi wani ɗan tanadi ko a azumin nan, ka ɗan yi tanadin da ya bambanta da kullum, da an kusa shan ruwan ka zaka tafi gida, wani ɗaya takama kake ji, saboda a gidan ka san akwai wani tsari da kai ya ɗan bambanta na kullum. To shikenan, kana ta sauri zaka tafi a sha ruwa, saura minti 15 a sha ruwa, sai ka to, kana towa sai ɗan Juma ya tsare ka a ƙofar gida, kuna gaisawa, tsarewar da ya sai kuka ci minti 10, saura minti nawa? Sai ka shiga gida. Kana shiga sai kaga gida kaca kaca, an yi girki kala kala, an ci, an yi facaka, ga wannan nan ba a ci ba an rage, ga wannan an ɓata. Sai ka shiru kana ta gani. Assalamu alaikum, ka saba in ka dawo za ta zo ta tarbe ka, ta rungume ka, ta riko ka, sai kai ta sallama, ba wanda ya kula ka, gidan ma a buɗe. Sai ka shiga ka same ta a falo tana ta tauna cingam, tana waya, tana ta dariya kyar kyar kyar. Ce, a wancan ba ji ne? Ina zuwa, waya nake. Ta san fa kana azumi. Wallahi nake ga miki ƙawata, ai abin da ya faru kenan, ke akwai labari. Wancan magana nake, ina zuwa, ina zuwa, waya ne. Ai kin san me, wallahi kaza kaza. Sai ka koma gefe. Ashe ka dawo? Eh wallahi na dawo, ai ina ta magana baki ji ba. Wallahi ina ta waya ne. So ya ai na ga abubuwa, kana tsammanin me a shimfiɗa maka a kawo dabge. Ta ce, ah sorry, wallahi na ta kiran wayar ka busy, wai me ya faru da wayar ka ne? Wallahi kaga su anti Ruqayya ne suka zo fa, wallahi kwannan gaba ɗaya na gama da yaran su, kasan yaran su akwai barna. Wallahi kaga gaba ɗaya suka lalata wannan, shine ragowar na girka musu da shauransu. Wallahi ina 50K nan, wallahi kaga to sun zo da ƙawayensu da mutanen, kafin kai magana ɗaya ta yi 10. Wallahi na ɗauki 50,000 ɗin na ba su, ina ta kiran ka dama in ce dan Allah akwai ragowa, dan Allah ko za ku turo mun tanke in ƙara masa da shi da shi. Ina kayan girki? Ina gaya maka duk sun cinye wallahi, ba ma dan Allah ne in za kaga dan Allah ka je ka ga mu a wurin ila ta gama sai ka dan samu kunu ni ma dan Allah ka so mun ko ta 500 ce.
Sai ka ce to shikenan, ba damuwa, ai da kin same ni ma da na ƙara musu. To yanzu ya za a yi? Kin yi waya dai sun je lafiya ko? To shine ka zama namiji. Eh, to wannan misali na baya, wani matashi ran sai ɓaci, yace ni na tsane ta ma wallahi. Na ce to ai ba ta kirkira aka baka misali. Yace to shi gaskiya ya tsani mata. Na ce a'a, wannan abin da na faɗa abu ne wanda zai iya faruwa da kai ko ni. To lokacin da ya faru sai ka ce wal kazimin al gaiza wal afina anin nas. Sai gobe in Allah kai mu za mu zo ayar Allah ma za mu kawo misalai kaga to zaka iya. Eh, ka ce kai a'a, to sai ka ce kai ni ba zan iya ba. To ai wani ma kafin wani ya ce ai kafin ta gama na kifa mata mari, wani ya ce saki uku zan mata, wani ya ce wallahi sai ne mata duka an sake ta tafiya, wani eh ka kara me? Kar ka manta fa a lokacin da take ta baka amsa an kira sallah fa, lokacin shan ruwa yayi, kai ko ruwa baka sha ba ma ruwa, ita labari ma take baka, kuma tana baka umarnin ka so mata aure ta 500. Eh, sai ka yi me za ta koma ci kwaki ba? Kwarai ko ai akwai mazan da suka yi, akwai namijin da na taɓa yin wannan kes ɗin, yace kaza kaza, yace to ba damuwa, bai kore ta ba, ba zaki, kawai sai ya so mata garin kwaki, yace shine kawai da safe yace ci kwaki, me za mu ce yanzu? Kwaki. Da daddare fa kwaki, ba duka ba zagi, bai ce ta tafi gida ba, amma ga kwaki. An gane? To wata jarabawar in ka ji ana aiwa ne yana da haƙuri, yana da irin nashi. In muka zo kan aya da ta yi magana tsoron Allah da haƙuri, za mu zo kan Annabi Yaqub. Allah ya ce inna wajadnahu sabiran. To zaka ga me Allah ya kalle ka ya ce wani mun same shi mai haƙuri ne. Allah fa ya ce inna wajadnahu sabir, kai ni'mal abdu, madalla da mutum irin Dauda, madalla da mutum irin Ayyub. To kaga irin wannan shine ma'anar in an zo an yi tafsiri ka ji abubuwa ka koya, sai ka tsaya iya inda zaka iya, ba duka zaka yi ba. Ni ma da nake tafsirin ba duka zan iya ba. A to ni ai ba annabi ba ne, ba haka ba ne ba. Amma ayoyin Alqur'ani sai su sa ka janyo kaga bambancin kai da kaji da wanda bai ci ba. A ce ko ba haka ba? Duk abin da matar ka ta yi, in aka je gida mai ake cewa? Ayi haƙuri. Ba wanda zai ce a haka ta yi ma to saki ta, wallahi saki ta. To daga baya haushin sa zaka ji kuma. Ka gani? Abin da muka faɗa zama daidai, Allah babu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen mu, Allah ya gafarta malaman mu.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.